Shi dai wannan tsari da aka kira da sunan PDS da za a shimfiɗa shi na tsawon shekaru 3 masu zuwa, tsari ne na bunƙasa tattalin arziki da rayuwar al'umma, wanda ya shafi neman bunƙasa dukkanin fannoni na tattalin arziki, al'adu da zamantakewar al'umma, ta yadda za a ƙara inganta kayayyakin da Nijar take sarrafawa da kuma samar da yanayi kyaukyawa na jin daɗin rayuwar al'umma da ma yanayi na gudanar da aiki a ƙasar ta Nijar. Kuma cewar Isufu Bubakar Kado, masanin tattalin arziki a jamhuriyar ta Nijar, lalle tawagar ta gwamnatin ta Nijar da ta je birnin na Paris za a iya cewa ta yi nasara.
Abin da an ka kwatanta sun ba da gajiya ya kai miliyar 20 na euro an ka samu gare su. Alkawali ne suka ɗauka ba su ba da ba tukuna, sun ɗauki alkawalin za su iya ba da miliyar 20 na euro. Su kuma kamfanonin haka masu zaman kansu, abin da aka jira gare su miliyar 5.99 na euro ake jira su ba da. Kaji tsarin yayin da shike. Yanzu wannan kuɗin an ka same su, su ne za a zo a shimfiɗa su cikin aikin da za a yi na shekara 3, a sa su cikin bidije. Su sun tambaye miliyar 10, an yi musu alkawalin za a ba su miliyar 20, to kasan sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabuni. Yanzu sai a jira a gani kuɗin sun shigo ko ba za su shigo ba.
A jawabin da ya yi yayin wannan babban zaman taro na masu zuba jari a birnin na Paris, shugaban ƙasa jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum ya ce tunanin da suka yi na ganin cewa ya kamata a shirya wannan babban zaman taro lalle tunani ne wanda ya wajaba a kansu, domin suna ganin wannan hanya ce mafi dacewa ta tallafa manufofin ƙasar ta Nijar da kuma alƙiblar da ta samar ta neman bunƙasa ƙasa, wanda ya ce kuma suka ga ya dace su sanarwa dukkanin abokan hulɗa, musamman ma masu zuba jari masu zaman kansu. Amma kuma a cewar Isufu Bubakar Kado Magaji, masanin tattalin arziki a ƙasar ta Nijar, ya ce shi alƙawalin zan ba da abu ne na daban.
Ba duka ke ba da kuɗin da suka ce za su ba da ba. Da an zo cikin tahiya sai su ce akwai wasu matsaloli, akwai wasu ko sai su sa tarnaƙi wurin hidda kuɗin, su ɗauki wasu ƙa'idodi waɗanda za su aza wanda da wuya a samu nasara bisa gare su. Wani bi suna sa ƙa'idodi wanda ka hiddo kuɗin da wuya a samu wannan kuɗin. Shi minista wannan mai tsarin kashin kuɗi na ƙasa masu yawa, shi zai kamata yanzu an ka dawo shi bi sau da ƙafa a samu kuɗin su hito.
A fuskar ƙungiyoyin fararen hula da suka yi fice a ƙasar ta Nijar wajen bi sai da kafa batun kasafin kuɗi na ƙasa da ma batun arziki na ƙarƙashin ƙasa da ake haƙowa a ƙasar ta Nijar, kamar ƙungiyar Rotab ta bakin Aisami Ciroma. Babbar matsalar a Nijar dai ba wai samun kuɗin ba ne, sai dai bin hanyoyin kashe su, nan ne kuma gizo ke saƙa.
Wannan mutanen duk wani abu wanda ake yi a Nijar sun san shi. Kenan wani a zo a zamana ana cewa a tallata musu Nijar ko me, wallahi tsarin bata lokaci ne. Tunda ai bayan ma ƙasashe ƙasashe akwai kamfanonuka da yawa ko kuma akwai hukumomi da yawa wanda suna wannan tsinkaye da suke yi, kamar su turo mutane masu ilimi su zo su diba musu, su hanga musu, su diba su ga menene ake yi wanda ake ci gaba. Kenan wannan kamar labari ne wanda suna da shi. Kenan mutane su zo su zamna gida, su yi shugabanci na gari, su tsara hanyoyi na ci gaba na gari, su yi zama su, mutane za su iske su. In ka ɗauka tun daga mulkin mallaka ma tura ai ba kira su muka yi ba. Daga can ƙasar su suka tsaya suka yi nazari, suka yi larwai, suka ga abin da za su samu na ƙasar mu, suka zo suka iske mu.
Abin jira gani dai shine waɗanne matakai ne shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum da gwamnatinsa za su ɗauka domin baiwa mara kunya a fannin shimfiɗa tsarin da sun kai domin bunƙasa ƙasar ta Nijar a fannoni da dama, kamar na samar da kamfanoni da dama a sassa daban-daban na ƙasar ta Nijar.
Eh, Malam Salisu, to bari in sake tantamna ma, watakila abun za a ganewa ga wadda nika so. Kamar wadda ni kwatanta maka, shi wanga tsarin na kashin kuɗi na shekara 2022 zuwa 2026, kamar an tsara shi ne ana neman kuɗi miliyar 29 da 62 ake nema na euro, su sun ka tashi miliyar 30 na dolar, su ne ake so a samu a yi kashe-kashe na aiki wanda zai bunƙasa arzikin ƙasar Nijar cikin shekara 3 masu zuwa, shine ake neman kuɗi. Amma na kwatanta maka kamar ga can baya zuwa shekara 2017 da 2021 an yi irin wannan tsarin, amma ba a samu, an samu nasara da an ka ta neman kuɗin. Da an ka ta neman kuɗi sai an ka samo fiye ga wadda ake tsammani, aka yi musu kamar an ka yi musu alkawali za a ba da. To da aka dawo na wancan na shekaru waɗancan da suka wuce ba a samu duka ba saboda an samu matsala tsaro An samu matsala alloba wadda aka ce ma COVID-19. Can ƙasashen Turai sun samu matsaloli wanda masu hannu da shuni ba su samu sun ka taimaka kamar wadda sun ka ce, amma dai an ce nasara tun da an samu dai dan abin da an ka samu an ka aikin gine-gine na ƙasa. To na bana tsarin da aka yi, abin da aka so yanzu da nan shekara 2022 zuwa 2026, kuɗin da aka tahi nema ana son miliyar 29 da 62 na euro. Su sun ka tashi miliyar 30 na dolar American. Cikin wannan kuɗin ita Niger ta ce tana iya hidda miliyar 13 da 35 na euro. Wannan ita za ta hidda su, kamar ta nuna ma masu hannu da shuni, ni ga abin da gare ni, yanzu ku cika mini su kai 29 da 62. Wato Niger na da 13 miliyar 35. To su ƙasashe waɗanga masu hannu da shuni, abin da ake so gare su miliyar 10 da 28 na euro ake jira gare su. Kamar su waɗanga wanda aka ce ma partenaire technique et financier, masu hannu da shuni, ana neman miliyar 10 da 28 gare su. Amma abin da an ka kwatanta sun ba da gajiya ya kai miliyar 20 na euro an ka samu gare su. Sun ka ɗauki alkawali za su ba da. Alkawali ne suka ɗauka, ba su ba da ba tukuna. Sun ɗauki alkawalin za su iya ba da miliyar 20 na euro. Su kuma kamfanuna haka masu zaman kansu, abin da aka jira gare su miliyar 5 da 99 na euro ake jira su ba da. Kaji tsarin yayin da shike. Yanzu wannan kuɗin an ka same su, su ne za a zo a shimfiɗa su cikin shekara 3. Aikin da za a yi na shekara 3, za a ɗauki wannan kuɗin a sa su cikin birje. Shi ka san birje tsarin shi, ga abin da za a kashe ga shekara, ga abin da za a samu ga shekara, sai a gama a aikin ƙasa. To wannan kuɗin aka samu cikin birje, akwai wani wuri cikin birje wanda aka ce kuɗin ƙashin ƙasa masu yawa wanda ƙasa ba ta iya hiddo su sai ta ciwo bashi. To wannan bashin ne aka ciwo don a samu a sa cikin birje abun a aiki da mai bunƙasa ƙasa. Haka nan ne abun shi. Yanzu in suka dawo Nijar za su ce suna jiran, sun yi tsammanin su sun tambaya miliyar 10 da 28 wurin masu hannu da shuni, amma sun ciwo nasara, an samu miliyar 20. An yi musu alkawali za a ba su miliyar 20 in an zo. To ba duka aka samu ba, tun da wancan ma na wanda an kai na wancan shekaru 3 da suka wuce ba a samu suka ba da duka ba, amma sun dan ba da, an samu wani dan aikin da za a yi. To bana ma ina jin haka ne, ba duka ke ba da kuɗin da suka ce za su ba da ba. Da an zo cikin tahiya sai su ce akwai wasu matsaloli, akwai wasu, ko sai su sa tarnaƙi wurin hidda kuɗin, su ɗauki wasu ƙa'idodi waɗanda za su aza wanda da wuya a samu nasara bisa gare su. Wani bi suna sa ƙa'idodi wanda ka a hiddo kuɗin da wuya a samu wannan kuɗin. To in dai suka zo nan, shi minista wannan na mai tsarin kashin kuɗi na ƙasa masu yawa, shi zai kamata yanzu an ka dawo shi bi sau da ƙafa a samu kuɗin su hito. Lalle sun samu nasara tun da su sun tambaye miliyar 10, an samu miliyar 20. Lalle an yi musu alkawalin za a ba su miliyar 20. To kasan sai a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Yanzu sai a jira a gani kuɗin sun shigo ko ba za su shigo ba. Shine yanzu za a jira a gani in suka dawo.
Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a Jamhuriyar Nijar.